وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma kamar kullum mun sake dawowa dangane da wannan shiri namu na hasken musulunci, wanda aka ware shi domin amsa tambayoyin da kuke aiko mana da su ta waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334, ko kuma 08035650023. Wanda yake amsa mana wannan tambayoyi shine Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdulwahab Abdullah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya wa malam jagora. Kamar yadda aka saba a wannan shiri na hasken musulunci, malam yana gabatar da nasiha kafin ya fara amsa tambayoyi. Akaramakallahu, mune maka barka da zuwa kuma mune maka sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karrama bani Adam, ya fifita bani Adam, ya ɗaukaka bani Adam fiye da kowane mahaluki. Abin da kuma ya fifita bani Adam shine hankali da ilimi, ba da ƙarfi gangan jiki ba, ba da girman gangan jiki ba. Shi Allah ya fifita bani Adam hankali da ilimi. Yayin da mutum zai rushe wannan siffan guda biyu, to shi da dabba ba bambanci, ba dabba ma zai fi shi. Zamani da lokaci da abokina adawa sun ficini musulmi da rushe waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya ma bani Adam, ya karrama bani Adam, ya ɗaukaka bani Adam, ya mutunta bani Adam, ya fifita bani Adam fiye da mala'iku akan wannan abu biyu. Abokan adawa musulmi sun ke yaƙi musulmi akan wannan abu biyu. Amma da musulmi su zamana su lalace hankalinsu kuma su rasa ilimi don su zama dabbobi a ban kasa. Wannan shi ne abokan adawa suke mana yanzu, don ana gani addinin an yaki addini da anwa'in na kayan yaki. To amma yanzu kuma abun ya koma yaki ne na afkar, fikira da tunani yadda za a yi a rushe addinin Allah. Yanzu matasa su ne ake sa rai kowane irin al'umma. Matasa su ne al'umma wanda mustakbal nan gaba, su ne mutanen da za su gaji iyaye, za su gina al'umma na ci gaba. Amma yanzu abin da ake rushe matasanmu, ake rushe al'ummanmu shine shan ƙwaya, shan sholisho, shan foda iblis, shan ganye, wanda ana so a kau da hankali. Wanda musulunci ina daga cikin abubuwa guda biyar da musulunci yake gina, yake kare bani Adam, yake tsayawa akan kar bani Adam ya faɗi akan wannan abu. Mutunci Arziki, rai, abin da ya shafi dukiya da kuma addini. Ta yanzu ba abin da ake yaki musulmi yanzu da ƙasashen Larabawa wanda gabilinsu musulmi ne da kuma Afirka, ba abin da ake yaki mu yanzu ƙwaya. Kwaya ake yaƙin mu, mu yadda ko kar mu yadda. Yanzu ana yaƙin mu dai da matasanmu. Da muna ji maza suke sha, yanzu ma mata suke sha. Kwaya ya zama ado, kuma an riga an lalace hankalin, ba abin da ba za a yi ba. Jama'a, mutum da yana gani cewa ba zai iya kula da 'ya'yansa ba, to ya daina haihuwa. Mutuwan zuciya da rashin kula da 'ya'ya da bari yara a titi haɗari ne a ranar tashin kiyama. Domin Allah baya damka mutum ya sa shi a wuta, shi ya nuna masa ishara tuku, ya ce ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha nasu wal hijara. Ku kare kanku da iyalanku a bisa wutan da ku tittirinsa bani Adam ne da duwatsu. Ta kaka zan bari 'ya'yanmu yanzu karatu ilimi ya zama tashi hankali, wanda ilimi shi ke karrama bani Adam. Allah ya fifita annabi Adam fiye da sauran mala'iku saboda ilimi. Allah ya fifita bani Adam da dabba saboda hankali. Amma yanzu ka gan dabba, aikin dabbanci ake yi. Yaranmu wanda za su gaje mu, yaranmu da za su gina al'umma, su suke shaye-shaye da yaran mata yanzu. Kasan da ake gani, garin da ake gani cewa musulmi suka fi yawa, a nan na ake kawo ƙwaya da sholisho, a zo a rikice garin, a sayi mutanen garin, a ba su dukiya don su ringa yaɗa wannan abu. Kuma wannan ba wani abu ba ne, iyaye ne suke da sakaci akan tarbiyyar 'ya'yansu da gwamnati wanda doka shan sai doka mai sanani, kuma da malamai da kuma makota da dangi kuma da abokanai. Ba zai taɓa yi ba wannan rayuwar da muke cikin mun gama lafiya. Kwanaki wani ya yi fyaɗe yarinya wanda bata wuce shekara 7, bata wuce wata 8 ba. Mutum ya yi fyaɗe da yarinya wanda bata wuce wata ba shekara ba, wata 8 bata kai ba ko wata 6 na awo. Me yasa ka yi fyaɗen? Da wanda ya yi ma yarinyan fyaɗen da uwan yarinya, uwan na mata taimaka, uwa ne ta buɗe gindin yarinyan don wannan katu yi fyaɗe, saboda dukansu a maye suke, sun sha sholisho, sun sha ƙwaya, sun sha menene. Uwan ta buɗe gindin yarinyan wannan katun i lalata da yarinya mai shekara 7, ya mai wata 7, ba shekara ba, wata 7, saboda a maye take, ta ita ne ta taimaka a yi. Tun da al'umma sun kai wannan lalacewan, ba zancen mutunci, ba zancen sani ya kamata, ba zancen addini, dabba ne kawai a ligan dan adam. Kuma mu ne mu yi. Inna rabbaka labil misad. Allah ina jira, ina da matatakai, ina jira kowa. Jama'a, lokaci yayi, duk unguwan da mun san yara suna shan ƙwaya ko mun san mai shan ƙwaya, a hada su da hukuma. Kuma diyayensu ba sa tsayawa su kula da yaran, a hada su da hukuma. 'Yan sanda, akwai bayan Allah cikinku, ku ji tsoro Allah a kan zancen kwayan nan, a gan cewa yara a sai da za a kama 'yan kwayan, a nemo ilimin da za a tsaya a buɗe masu makaranta. 'Yan ƙwaya na buɗe masu kurkuku, kara sake su sha mai da su bani Adam. Ba zai taba yi ba a bar duniya bayan mutuwa mu 'ya'ya su zama 'yan ƙwaya. Abin da abokan adawa mu suke so kenan, a waye gari ba mutane a ban kasa, babu addini, dabbobi na a ban kasa. Kwaya ba bani Adam ba ne. Wanda ya sha ƙwaya ba zai zama mutum kirki ba. Shi ke sa ka rasa ilimi, shi zai sa ka rasa mutunci, sai zama mai da ke dabba.
Jama'a, lokaci ya yi mu tsaya mu kula da 'ya'yanmu, mu taimaka gwamnati, mu taimaka makotanmu, mu taimaka 'ya'yanmu, mu taimaka abokanan 'ya'yanmu, mu kula da yaran matanmu, musamman wanda suke makaranta, wanda makarantar kwana ne, yadda muke ji yadda ake shiga masu da irin waɗannan magunguna ne a ce maganin tari ake halaka da 'ya'yanmu. Gwamnati kadai ba za ta iya ba jama'a. Malamai ku tashi a tsaye, iyaye ku tashi a tsaye, makota ku tashi a tsaye, al'umma manzala ku tashi a tsaye. Zancen ƙwaya, zancen kwayan ya ishe mu, bala'in kwayan ya ishe mu, fasadi ya isa. Yaro ikan tunkari uwansa da duka da ubansa saboda sholisho da ganye da wiwi. Ina hankali yake? Ina ilimi yake? Ina sani ya kamata yake? Ya Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa, ka kare kasanmu da jininmu akan wannan lalatan da ya shigo mana. Kuma duk wanda suke mana wannan abun, ko ma su waye, Allah ka fi ƙarfin su, kai mana maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, kada a manta za a iya turo da saƙon tambayoyi ne ta waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334 ko kuma 08035650023. Malam, tambayar mu ta farko ta fito ne daga hannun Salim Isa. Yake cewa malam, dan Allah a yi mun bayani dangane da falalar walha.
Walha manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma yana daga cikin da falalan walha manzala sallallahu alaihi wasallam cewa waye ga gabbobin bani adam yana sai fansa da kansa a cikin wuta ko ibadi sadaka.
Na. Na.
Duk gabbobin da yake aiki a ji sai tabbata cewa mutum ya waye gari ibadi sadaka, iya abin da zai ibadi sadaka a cikin waɗannan 'yan tasu a bisa wuta.
Na.
To mutum da ya san walha to ya fansa da waɗannan gabobi a cikin wannan wuta.
Na'am, ko da bai da kosi.
Eh, kowa ne ke da sisi ne? Sisin abun wasa ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi ya ga fakiran mutanen muhajirun da ansar, ya ce subhanallahi sadaka ne, walhamdulillah sadaka ne, wala ilaha illallah sadaka ne.
Na.
Mutum biya buƙatar iyalinka sadaka ne.
Na'am.
Wannan shine sadaka fakiri miskina za mata raba. Don haka fansa da gangan jikinka,
Na'am.
abin nan mararrabanka duka, yin sallah wa duha wuni kowane garin kawaye gari ana so ka fansa da wannan gabobin a cikin wuta. To sallah wa duha ya fansa maka da su.
Na'am.
Saka sallah wa duha abu ne wanda ake so mu ce ilzimtinsa kuma.
Allah ya ba mu ikon Amin malam.
Allah ya ba mu iko yi.
Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne ba suna, amma da alamun mace ce take yi wa, take cewa malam, dan Allah a yi wa maza nasiha akan chatin ɗin dare, ba sa kulawa da haƙƙin matansu.
Dama waya yanzu ya zama silahi su hadain. Wayoyin sun zo da amfani na hanyar da'awa da labarin da zaka ji shi a take. Alherin sai na da yawa, haka sharrin sa kuma yake da yawa.
Na'am.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai bar fitina ban kasa kamar fitinan mace da namiji, zina.
Na'am.
Manzo Allah ya faɗa karara, ya ce bala'i da fitinan da ya bira bayansa fitina ce, fitina ce wanda kowa ba zai kara zai yi ta umu barawa meme ta meme kowa, wanda ba kowa ne zai kuɓuta ba kamar shanin mace. Fitina ya ce fitina bayansa, fitinan da ya kowane irin fitina shine fitinan mace da namiji, shine babban fitina bayan manzon Allah. Haka ya faɗa karara, manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan wayoyin suna ciki yanzu. Mata aure ne Allah ya gyarbe wansu, musamman matan da mazajensu ba su da lafiya, ba sa iya biya mata bukatunsu, shi sun koma waya.
Mm-mm.
Musamman mazajen da fi kulubihim marad, dama akwai tsasan rashin imani a zuciyarsu, ba sa bacci, abin da suke yi ne mata mutane suke bi su nemi masu soyayya. Abu ne wanda ya zama ruwan dare ila marahimullah. Ga fasadi a ƙasa ba wanda zai sayar maka haddi, amma inna rabbaka labir misal. Shanin mace in kai sakaici Iya wuya zaka shiga. Fitina ce, bala'i ce. Shugaban talikai ga wasafa shi. Ma tarak min ba ashaddu fitna a bayansa kamar mace da namiji. Wannan fitina abu da yake.
Mm.
Kuma yanzu ga waya, ka buɗe ka gani komai, sarara maza a gani, ya dabbanci maza ka gani a kai, ba wanda zai ce komai, amma Allah kai na kallon ka.
Mm.
Sauraka mazajen da suke bar iyalansu, bal wata mata ke gaya mu, miji baya iya saduwa da ita, shan buɗe wannan abubuwan a gan irin dabbobin a turen nan.
Mm.
Namiji na hawan mace kamar dabba, shi mijin ya kalli wannan kafin sadu da ita. Shahawan mana Allah an batar da shi, mutum ya koma dabba yadda akuya yake a cici, she kalli wannan abun kafin samu shahawa ya tar masa shawansa. Saboda me? Ana gan duk abin da addini ya faɗa cewa kallon haramu ne, taba mace ba matanka ba haram ne, duk an zuba da su.
Allah ya kiyaye.
Kuma Allah ya sa Taura da Injila da Zabura shine na dinka, to kar ka kadaita da mata mutane. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yakhluwanna rajul bi mar'ati ila wa ma'aha dhi mahramiha. Komai ilminka, kar ka kusanta da mace, komai tsoron Allahnka, komai kiyam lailinka, kar ka kadaita da mace. Ban tana wanda baya sallama kan lokaci, lalla aikin gwamnati yake yi, sallama bai kiyaye shi ba, kuma shi kaɗai da mace a ofis a ɗaya ana ruwa an kulle ƙofa, malaika Jibril ne kai. To ficinan dai gashi yanzu ko ta ina, kuma Allah kuma ba zai fasa ba. Cacin da ake yanzu wayan ai bala'i ne yanzu. Akwai alheri na da'awa, akwai alheri na komai, amma mutanen da suka sa halama wannan ba su da doka cewa zina ba kyau. Mu kuma muna da doka zina ba shi da kyau,
Na'am.
amma muna so mu yi maja da su, mu yi rayuwa kamar nasu. Mu muna da doka wurin Allah cewa mu yi kaza mu bari kaza, su kuma ba su da shi. Ai ba za mu zama lafiya ba. Dalilin mu kenan rayuwar da muke so mu ƙofa, muna da kaidi mu,
Su can kuma ba su.
kuma su da shi. Ko sallan ba nake suna ganin muna bata lokaci ne. Dan bokun da ya nuna kana sallah yana bata lokaci ne. Ina maka je kana gyara inji, ka yi yadda za ka samu duniya, ka samu kuɗi, don me za ka saya ka bata lokaci miti 5 duk kana tare alwala kana wani sallah. Tunanin su kenan, ka zama amilatu nasiba taslan nara hamiya. Kullum a cikin aiki kake yi, suna ganin bata lokacin mu. Sauraka wannan abun bai bar malamai ba, bai bar masu dukiya ba, bai bar tsofaffi ba. Kana gan fyaɗe man da waye tsofaffi, mutum mai shekara 60 na fyaɗe mutane. Wa yake magana yaran mata yanzu? Musamman yaran matan da sun gama sakandare ba jami'oyi, babu karatu gaba da jami'a, iyayensu fakire ne, abinda za su ci ya gagara. Me ba za ta yi ba? Wannan shine tomata kubra. Ban da kwayan, shakikin kwayan kenan irin abin da kuke gani. Allah ya kare mu. Na'am.
Amin malam. Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba tana cewa malam, ya halatta mace ta je kasuwa domin yin sayayya?
Waye hana? Ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi mata suna zuwa kasuwa, ba wanda ya hana mace ta shiga sura mai kyau, ta shiga kamala.
Na'am.
Amma mace ta sai karo ba haram ba ne.
Wato
Ba ce amma da mace mutum mutumi shikenan irin kullen jahilin nan.
na'am. Na'am.
Ce kar maka ta fita, ta fita ko ƙarfe ne ta saka kar a ganta. Wannan ba haka ba ne.
Na'am.
Ta sa kayan kammala, ita ce mace. In tana da buƙata ce ta sai kaya ko ta sayar, wannan ba wani abu ba ne.
Na'am.
Na'am.
Malam, wannan cewa yi don Allah malam a yi wa matasa nasiha dangane da kallon bal da ake yawan yi. Za ka ga malam har rasa sallah ake, musamman in za a fara ta kafin sallar isha ko kuma kafin sallar magariba. Sannan kuma za ka ga matasa yadda suke haddace sunan arna 'yan bal, abin akwai takaici.
Ito yanzu ba za ka samu unguwa ba, unguwa sha gan wani wai arziki ke nema, shi haya kango, shi doko talabijin, shi ya ringa nuna bol. Wannan arziki ke samu. Mutumin ina musulunci komai daidai ne, ya buɗe wannan yake nuna cewa shi arziki ke ne mai lalace ya mutane. Yaro mai shekara 7 zuwa har shekara 20 ba shi da abun yi, dan makaranta ne, sha ce a biya naira 50 50, shi je sata kuɗin mamanta. Ana ake gwada sata, a nan na ake sata kafin a je ko ta ina.
Mm.
Bola an haɗu a can. Arna ne makiyan Allah. Wani ya yi baba haka. Akwai hukan kamar bol. Katu guda 20 da wani abu su doki ruwan kan gogo kamar dan adam ko yana ta duka sana ihu.
Gaskiya.
Akwai iblisai da ya fi wannan abu kamar gogo katu mai shekara 30 da wani abu a ta duka abu ana ta ihu.
Kuma shi kaɗai.
Akwai hauka shi ko yana akwai iblis da ya kai wannan. Shi ne ainihin iblisancin. Ka kasa me ake yi, mai duka yana ihu, mai waje yana ihu, wanda yake kallon sau ina ihu, mai wani abu ne haka in je in daka in fada can kuma ya daka a ta ihu. Zayyana shaitana amala. Na shi ne abin da yake akwai. Yanzu ka kira yara su kira maka sunaye kakanninsu guda biyu, ba sahabai ba, kakan da ya haifi uban guda uku zai gaya maka ba, amma zai gaya ma dambwal da kowa da lambansa. Babansa wanda ya fi kakansa na biyu, yaro ba zai iya gaya maka ba. Dangin ma fuskan uwa ba san shi ba, ce familin mu ne ya gama aiki. Kwanaki an yi bola nan, kwatami kwatami, yaro arna suka ci a can tura nan Afirka wanda bam da asibiti, yaro ya zai wanka cikin kwatami.
Ba tsoron rashin lafiya.
In kwarara ya kama shi kuma jami'an tsaro ba su kama shi ba. Kuma da ya duk mara kwarara za a kawo shi asibiti a nan ne shafe kowa. Ai muna cikin bala'i. Kwatami ma kududdufin shi ga yara suna wasa cikin kududdufi, kowa sai ga gefen kududdufin ga fusari ga bayan gida. Kuma an san cutuka ko mahaukacin kagan fusari kana jin sa da bayan gida akwai cuta, amma bari yara su yi ihu kuma kama ficin kifin a soye a cici ko yana tsaya na ci. Hukuma bai hana ba, malamai ba su hana ba, masu hankali ba su hana ba, da cigiya ba su hana ba, ko yana ta kallo in cuta ya farke shi a can ne kawo. Wani al'umma ne wannan, wani tunani ne wannan. Yaro an ci bol a can kasan arna, shi ya zo ya shiga kwatami, ya yi wankan kwatami, ana kallonsa ba kama shi a ji akwai masa hankali da ubansa akwai masa hankali. Don ya sha zai an shiga kwatami ba za a sha ba, kuma bala'in cuta ya kama shi, ko rawan cuta daban wanda ya farke shekaru 2 shekaru 3 da ya wuce, an kasa gane wani cuta, a ce cutan bera ne, cutan waye ne, wasu cutan da ya zo bayan sidan nan, wani cutan da ake ta mutuwa Afirka ta yamma nan, an san ko daga ina ne, Ebola ko ma menene, to ka an kasa gane wani a cikin mushe ne.
Ebola ko?
To duk irin waɗannan kazanta abubuwa ne. Amma maimako jami'an sun su kama shi da uban a tambaye shi marrabuka majinuka, a koya masa hankali, ba za a yi ba. Shi daga baya kuma cutar ya kama asibiti ma babu.
Na'am. Malam, kenan idan wani a cikin al'umma ya yi abin da zai iya cutar da al'umma, jami'an tsaro za su kama shi.
Wannan shine hukuma.
Na'am.
A bar koya abin da gina mana, a yi abin da koya gina mana, ya za zama lafiya. Yanzu halin da ake ciki, bam da dukiya, mun dogara da mai ne. Gwamnati za ta kashe kanta ne, aiki ya fi dubu. Shi wani kuma ya je sokono cutan da za a zo asibiti, bam da gado asibiti, bam da magani, bam da komai. E gyawo mana bala'in da asibiti ma, yanzu ka je asibiti wani akan kujera yake za a bashi magani, ba gado. Shi wani sake gyawo mana Ebola, ya je sha kwatami don wani arne ya ci bal.
Gaskiya.
Ya jama'a, ya kai.
Allah ya kiyaye.
Na'am.
Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce Allah ya gafarta malam, ina hukuncin mai aure saki?
Eh, wannan kawai sai ba daidai ba, ko ba ni na faɗa ba. Aure saki daidai ne, to sai ba shi da tosai ne.
Na'am.
Ina ma masu neman yancin matan su karanta hajjatul wada, su duba abin da manzo Allah ya faɗa game da mata da tosaya ma mata.
Na'am. Na'am.
Mai aure saki da yana da hankali zai duba uwan nasa ne, da ana saki uwan barkatai ko ƴaƴan da ya haifa ko ƙanninsa, ai zai wazantu.
Gaskiya.
Ƴaƴan mutane ne fa. Mace kuma abin tausayi ne. In dai an fita da ita a gidan babanta, shi ke na layo malkiyama, ta yi kukan ta kare, gidan wani za ta koma, kuma a ji ta wulaƙanta ta.
Mm.
Allah ya sa dace.
Amin.
Na'am.
Malam wannan ya ce assalamu alaikum.
Ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, talauci ya dame ni, ga bashi da kuma ake bi na. Ina so a taya ni da addu'a kuma malam ya bani addu'ar da zan dinga yi.
Ai ba kwanciya ake yi ba, a yi addu'a jama'a.
Na'am.
Shi ka tayar da shi ba shi da abun yi. Wani ne ya zo na kwanan na gidana nan.
Na'am.
Ya ce ina da mata biyu.
Biyu.
Irin waɗannan da kake gan suna tambaya addu'a mai zan baka. Kaga madubo matansa guda biyu. Uwar gidan tana nan, amaryan ta yi yaji tun lokacin hajji. Ya zo kullum yadda ka san safan mara hamsa salawata haka yake zuwa. In ya tsaya nan gindin masallaci shi gaji da kallonsa. Me in ji in ba amarya hankuri a dawo da ita. Na bincike ce komai lafiya. Shi na ce aka kawo yarinyan, ga shi ga yarinya ga waliyansa. Na ce menene ne abin da ya buɗe baki, malam ba na buƙata komai, ka gaya amarya na yi tuba, na daina, na yi ba daidai ba, na daina, na lalace, na daina, ga kaina na mika. Fine. Ina ce ai mutum kirki ka kyauta. Amarya me yake faruwa? Ya ce a malam ba zan koma ba. Ce me ya faru? Ya ce na ji amma tambaya haka ne haka kawai koma. Tambaye me yake yi, me yake yi?
Ya faɗa da kanshi.
Eh, ya faɗa. Ya ce ɗakin mu ƙwaya ɗaya ne, gado katon gadon aka saka, sauran in zaka wuce shi ka jikinka ya taba bango.
A ɗakin.
A ɗakin mu huɗu ne, yara sun yi girma, a nan muke kwana, kuma mu biyu ne, ɗakin guda biyu ne, shaka raba ɗayan ba uwar gida da 'ya'yanta, ni kuma ba wajen zama ma.
Kai.
Ta ce na yadda zan koma, amma ikaman gida biyu wanda zan sa daki biyu in sa yaran ɗakin wancan.
Mm.
Amma yanzu da dakinsa guda biyu ne, shi amaryan daki biyu, ɗakin kuma kowane ɗaya in an sa gado to ba ka iya wucewa.
Sai ka gogi bango.
Eh. Amma yanzu da ya auren ya ce shi namiji zai iya auren yancinsa ne, shi ya raba daki biyu, daki falo da uwa daki, shi ya raba amaryan da wannan, kowa da 'ya'yansa. Ta yi ta abin da take so ta koma. Farko a tambaye shi, shin ina da wurin da zai aje ta? In nemo wurin da zai aje ta.
Ita ba za ta koma wancan tsokakken ɗaki ba.
Eh ba ina za ta iya ba ma ɗakin. Ko an ɗauko wannan ba uwar gidan daki biyun bai isa uwar gidan ba. Shi abin da yake so yanzu lalashe ta ta je ta doki daki amarya yake so. Angwanci yake so ya je jiki na rawa. Tunda yarinya ta ce ta yarda lalashe ta je dakinta da 'ya'yanta duk wannan an zaba zafin da muke cika je. Kuma wasu da abun yi na ce me kako ya ce bai san kuma ba, karatu ban yi ba, addinin la, turancin ina ji primary ma bai gama ba. Me ka iya? A Daidaita Sahu.
Suka sai mai kenan ba.
A Daidaita Sahu, kuma a Daidaita Sahu mai shi ya karɓa. Amma duk duniyan nan a mayar masa matarsa. A zaman lafiya da wannan rayuwa.
Ba zai yiwu ba.
To irin da kake gani ya ce in ka tambaye shi na da abun yi, karka tambaya ka ji. Talauci ya dame shi ko?
Eh.
To me yake yi ne?
Bai faɗa ba.
A tambaye shi. Mafi yawan ka tambayi matasan wanda iyayen sun sa su karatu sun ki bai yi firamare ba.
Mm. Mm.
An kai shi karatu allo ya sa ina taina bai gama ba.
Ya gudu.
Kuma ya tawaye ya shiga duniya. Daidai dai kusa bai iya gyara shi ba. Bai koyi sana'a ba. Bai iya komai ba.
Ɗan zaman kashe wando.
Kuma ya balaga ina jin shawa ya wurin ya kyankyasa kuma. To abu ɗaya ne ya mai bi 'yan siyasa zagi kowa a ringa sallamansa ko isu ice tura kura izo ya mutu. To ka gan talaucin da yake mangana nan, in ka tambaye shi akwai wanda na taba ɗauke shi gadi, bai iya komai ba, gadi shi na ajiye shi a ringa ba shi abinci. Da ya wata biyu wata uku shi ya gudu, wannan kuɗin da ya tara shi ya je cinye shi, ya daidai ya daidai ya sake da lokacin da yake gadi masata mai yake mai inji. In ka bincika wannan ya ce talauci ya dame shi, ina ruwansa kuma tausaya ma nafsi nafsi ne.
Ko tausaya maka ma baya yi.
Yanzu yadda kake talaucin nan, in ka tambaye shi aikin da zai je yi Ko dinki ne bai iya ba, aikin sana'a bai iya ba, aiki annu bai iya ba. A daidaita sahu, waye ke sai tuka daidaita sahu ba zai iya ba. Allah ya hace a daidaita sahu ya iya, kuma ba naka ban bashi da kuɗi saya. Matansa biyu, ‘ya'yansa takwas, a zaman lafiya duniyan nan kuma ya balaga. Wannan shine bala'in da muke karanta. Karanta tambaya, me ya ce?
Ai lokaci ya.
A karanta tambaya.
Assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna To.
Talauci ya dame ni. Ga bashi kuma ba ni da abin yi. Ina so a taya ni da addu'a.
Ba shi da abun yi a nan ne mahal shahidi ke.
Eh.
Abun yi da yana da sana'a, me ba zai yi ba? Amma shi da sana'a.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, muna muku barka da haka, kuma za mu je hutun rabin lokaci sai in mun dawo. Assalamu alaikum.